Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Barci sosai muka yi domin sai 12 sannan muka farka. A dafe muka karya sannan ya wuce masallaci. Yana dawowa ya shiga wanka. Ni kam sai da na yi wanka na shirya sannan da sallah. Ban kai ga idarwa ba ya shigo ya shirya tsaf da shi, ya zauna a bakin gado ya jira na idar, ya kalle ni ya ce, "Zan fita, za mu je gidan yaya da baban yara. Jiya ba mu samu zuwa ba." Na kashe masa ido na ce, "A dawo lafiya, amma dai kada ka fitar mani da motata." Ya miƙe yana cewa, "Wallahi ki cire hankalinki akan motar nan, don kuwa ba zan baki ba, na fasa." Na shagwabe fuska na ce, amma ya katse ni da cewa, "Maganin irin ku da ba sa karɓar rashi da wuri kenan. A lokacin da kin yarda wallahi bar miki ita zan yi, idan ya so na ta saya Abdallah a gaba sai an siyo min wata, amma tunda baki yarda a lokacin ba na fasa. Ki yi addu'ar na samu na siya miki bangles ɗin domin suna bani sha'awa sosai." Na sake kwakwaɓe fuska na ce, "Kai sweetheart." Ya kwashe da dariya yana cewa, "Amarere murya za a yi wa Gudale wayo ko? Allah dai ya yafe miki Gudiyo. Adana wannan shagabar taki sai na dawo." Ya fice yana cewa, "Yau na zama sweetin Gudiyo, Allah ka ji kan Abba. Da yana nan rugawa zan yi na faɗa masa sabon sunan da na samu." Na murmusa na ce, "Abba ai ya san ina son ka, ya sani sosai." Ya dawo ya rungume ni yana faɗin, "Haka ne, to na gode miki, ni ma kuma na tabbatar masa ina son ki. Tunda na nuna masa zan iya siyar da komai nawa don na tsira da ke." Na ƙirƙire da dariya na ce, "Da kanka kake faɗa min haka? Kai da baka so na ji wannan maganar?" Ya murmusa ya ce, "Na tabbatar sai Sakina ta faɗa miki ai. Kai, Allah ka yafe wa Sakina." Kai tsaye wajen baban yara ya nufa, ta cikin gidan ya shiga. Ya gaida mama, ta amsa masa da sakakkiyar fuska tamkar komai bai faru ba. Ya zauna suka ɗan taɓa hira, a dalilin ta zubo masa ɗan wake. Yana ci suna hirar su tamkar ba surukai ba. Ko da yake ita ganin Al'amin take yi masa, shi ma kuma kallon uwa yake yi mata fiye da suruka. Yana cikin ci Al'amin ya shigo, ganin Gudale ya sa bai zauna ba, ya gaishe ta a tsaitsaye ya juya zai fice. Mama ta ce, "Shigo ka zauna Al'amin." Bai musa ba ya dawo ya zauna. Ta kalli Gudale ta ga yana cin abincinsa amma ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Ta ce, "Ba ku gaisa ba Sadiq." Ya sake haɗe rai ya ce, "Na amsa sallamar da ya yi ai." Mama ta sassauta ta ce, "Ka amsa, amma ko shi bai ji ba tunda a shaƙe ka amsa ɗin. Ni ɗin ma dan ina cikin masu tsananin ji ne, menene haka kuke yi? Na sani kullum kuka haɗu sai kun yi faɗa, amma ba irin wannan ba. Ku haɗu a gabana babu mai cewa ɗan uwansa ƙala? Wannan wani irin abu ne haka, kuna girma kuna cin ƙasa?" Alamin ya fi Gudale sassauci ya ce, "Ƙure ni ya yi mama, a gaban su yaya fa ya tsaya ya nemi zagin su." Gudale ya miƙe ya ce, "Aminu, har gaban abada babu ni babu kai, ina ce kai ne ka ɓoye min Gudiyo, da taimakon ka Sakina ta shirya komai. To na riga da na sallama ka, na haƙura da kai. Da ikon Ubangiji kuma ba za ka ji na mutu a dalilin rashin ɗan uwa namiji ba. Yaya Abdallah da su Yaya Ammar sun ishe ni. Bayan bita da kullun da kake yi min a cikin gidana, hakan bai ishe ka ba sai ka min sharrin na zagi su baba. Allah ya so ni ma ɗansu ne." Nan da nan Gudale ya lauya zance, murya ta fara rawa yana faɗin, "Wato ni ubana ya mutu shine ka zage zaka dake ni ko? Wato yanzu ba ni da wata alfarma a gidan nan tunda ba ni da ɗan uwa namiji, ba ni kuma da abba ko? To alhamdulillah, shi baban bai ɗauka a yadda ka ɗauka ba. Hasali ma yanzu zuwa ne mu fita unguwa tare, kai kuma ka je na sallama ka. Ai dan kana ganin na ƙwallafa raina a kanka ne shi yasa kake min iya shege." Hawaye ne ya zubo wa Gudale ya ce, "Ka nuna min Gudiya ce taka, ita kake kishi. Ka je ranar tashin alƙiyama za mu tsaya gaban Ubangiji ya bi min kadin soyayyar da na wanzu ina yi maka, amma ka butulce min. Ka nuna min wata kusan tafi wata kusa. Abin da Sakina da Antin Zaria ba su iya ba kenan, ba su san bambanci a tsakaninmu da ku ba." Ya zaro tishi yana goge hawayen idonsa. Mama da Alamin jiki yayi matuƙar laushi. Ganin hakan da Gudale ya yi sai ya sake hakikan cewa yana faɗin, "Allah ya rufa min asiri, ina da Aman, wata rana shi zai zame min ɗan uwa. Ka riga da ka shayar da ni mamaki Aminu." Mama ta goge kwalla ta ce, "Gaskiya Al'amin kai ne da laifi, ya fi ka gaskiya." A sanye Al'amin ya ce, "Ni fa mama, Anti Sakina ce ta saka ni a maganar nan, ban san komai ba wallahi. Waya ta yi min ta ce na shiga al'amarin, ta fi son a ce akwai namiji a cikin maganar. Hatta inda Gudiyo ta zauna wallahi Anti Sakina ce ta samo mata." Gudale ya sake fasuwa ya ce, "Kin yarda da magana ta ya fi son Gudiyo da ni ko? Banda haka da ya ga Sakina tana tare mata faɗa, ni ma ai sai ya tare min ko mama? Kana tunanin Sakina ba ta so na ne? Baka ji a ranka cewar za ta ji babu daɗi a ranta ba?"
A ce duk yanda nake da kai ba za ka taimake ni ka rufa min asiri ba? Na je gidanka ya fi sau 20, har tsugunna maka na yi idan ka san inda matata take ka faɗa min, amma ka yi fumfurin fus. Sannan duk wannan ta'addancin da aka yi bai ishe ka ba, sai da ka sake nuna min baban yara kai ya haifa za ka shiga tsakanina da shi. Domin yayar kwalli ai duk matsayin mu ɗaya da kai a wajenta. Shi yasa ni ma na ware dukkan ƙarfi na, ban yarda ka kai ni ƙasa ba. Tun kuma a ranar da na tabbatar ba da ɗan uwa namiji, idan har kai da nake so zaka iya yi min hakan, to ko kowa ma zai tozarta ni. Don haka na tattara na haƙura da kai, haka Allah yake son gani na. ‘Yan uwa mata ya zaɓa min, na kuma gode masa. Idan Allah ya raya min Aman, zai wanke min takaicin da ka kunsa min Aminu. Ya faɗa kuka na ƙwace masa na gaske. Alamin da ke zuciyarsa mai taushi ce sai ya kiɗime ainun. Ya zabura ya isa kusa da Gudale ya riko shi yana faɗin, baka fahimce ni ba ne Sadiq, share hawayenka don Allah, kada a shigo a zaci wani abin ne. Ka san idan baba ya ganka haka hankalinsa tashi zai yi. Tunda baka fahimce ni ba to kayi haƙuri, ni na manta komai. Gudale ya fasge yana cewa, babu sauran aminci a tsakaninmu, gaisawa na yarda za mu yi, daga haka kuma kowa tasa ta fushe shi. Sai a lokacin ne mama ta ce, a'a Sadiq, ba haka za a yi ba. Tunda ya baka haƙuri to ka huce mana, maganar ta mutu. Ya ɓata rai yana cewa, kada ki shiga mama, don kuwa ni na shafe shi a cikin sahun dangina. Mama ta kalle shi ta ce, ina baka haƙuri kana sake turjewa, sai yaushe zaka girma ne? Duk sanda kuka yi faɗa kai ne mai kafiya. Ya ce, yo mama, ai shi ne yake tsokano ni, ni gaskiya kada ki shiga. Ko baba na faɗa masa babu ni babu shi da Sakina, na bar su aniyar moɗa ta baranda. Gudiyo kuma tana can mun shirya. Ko yanzu na ce ban amince ta kula ku kai da Sakina ba, za ta yi min biyayya. Ba sai na ga ƙarshen shiga sha'anin auren da kuka ƙware ba. Alfarmar ɗakin Ka'aba sai gudidina ta nuna muku ku ne bari a tsakaninmu, sai ta kunyata ku wallahi. Mama ta ce, ya baka haƙuri fa, ni ma na baka. Ashe babu wata alfarma da zaka iya yi min Sadiq? Ya kumbura baki yana cewa, haka kike min tun fil azal mama. Idan na shata layi da Amina akan dole sai kin sa na goge. Ta sassauta ta ce, to ba haƙuri ake yi ba. Kowa ka gani a duniya haƙurin da yake yi ya fi daɗin da yake ji yawa. Al'amin, miƙa masa hannu ku yi musabaha a kore shaiɗanin da ya shiga tsakaninku. Al'amin da kullum shi yake zama ƙarami idan za a yi musu sulhu, babu musu ya miƙa masa hannu, yayin da Gudale ya fuska ya miƙa masa na hagu. Ganin haka da mama ta yi sai suka tuna mata lokacin ƙuruciyarsu. Shauƙin wancan lokacin ne ya ɗebe ta, ta murmusa ta ce, Sadiq hagu fa, mai farawa da hagu kuwa ba shi da rabo mai yawa. Ya ɗauke kai shi ma sanin da ya yi ta yi magana ne irin yadda take yi masa yana yaro. Ya ce, ba zan ba shi hannuna na dama ba, sai ya yi tuba mama, sai ya yi alƙawarin babu shi babu yi min katsalandan a gidana, sai ya yarda ni da Gudiyo ɗaya ne tunda ya nuna min ban fita a wajensa ba. Ya juyo a maraice yana cewa, Mama, yaushe ya samu Gudiyo ɗin da zai juya min baya a kanta, ina ruwansa da dukkan abin da zan yi wa baba, shin ni ba babana ba ne kenan? Ai da suka ga zan taɓa siyayar ba sun fito min da matata ba babu shiri, maganin biri karen maguzawa. Har yau kuma ina nan akan bakana wallahi, kai da Sakina idan ba ku kiyaye ni ba sai na mayar da ku 'ya'yan kuka. Alamin ya fara haurowa ya mayar da hannunsa jikinsa. Mama ta ce, ba zai ƙara shiga tsakaninka da matarka ba, alƙawari ne wannan ni na yi maka shi, amma dai kai ma ka daina yi masa rashin kunya, shekara guda cir ya baka. Ni uwarku na yi muku sulhu, duk wanda ya tayar da maganar nan to ya nuna ban isa ba, ku gaisa yanzun nan. Sadiq ya bashi hannunsa, a wannan karan bai noƙe ba ya miƙa masa dama tare da cewa, assalamu alaikum. Al'amin ya amsa tare da miƙa masa nasa hannun yana cewa, wa alaikas salam ya akhi. Shikenan mama ta tashi ta ƙaro musu ɗan waken tana faɗin, to ku ci tare kuna hirar ku kafin baban naku ya fito. Ta fara tafiya Al'amin ya ce, amma baki ja masa kunne ba yau ya daina ce min Aminu. Ta kalli Gudale ta ce, ka ji baya so. Ka bari kada shi ma ya faɗo maka wanda baka so. Nan da nan Gudale ya ce, ai na huce da shi, kin san kuma sai mun ɓata ne nake faɗa masa hakan. Ni duk wanda ya takura min ina faɗa masa asalin sunansa ne wanda ya dace da 'yan gargajiya. Yanzu wa ya taɓa jin na cewa Ashiru Ashir? Har abada Ashiru zan ce masa, tunda baya ra'ayina baya nufina da alheri. Mama ta murmusa ta ce, Allah ga Sadiq nan ka yafe masa, ka so shi. Al'amin ya ce, ni fa mama? Ta ce, Allah ka so Al'amin ka yafe masa. Shikenan Gudale ya ce, kin yi wa kishiyarsa addu'a, ina zai iya haƙura bai tanka ba. Farin cikin da baba yayi da ya gansu suna cin abinci a kwano ɗaya ba ɗan kaɗan ba ne, ya kasa ɓoye murnarsa, ya kalle su ya ce, Allah ya kore shaiɗanin da zai ruguza soyayyar ku ko, to Allah ya yi muku albarka. Ku gama ku zo mu tafi gaba ɗaya. Al'amin sai ka taya shi bawa yaya haƙurin ka tobarar da ya yi mata. Hakan kuwa aka yi, tare ya zuba su a mota suka tafi, ya dinga kallon su cike da farin ciki.
Baba sai hamdala yake yi ba don komai ba sai don yadda ya ga 'ya'yan nasa a tsaye cak sun zama zaratan matasa. Tabbas 'ya'ya maza abin ado ne a wajen uba, garkuwa ne a cikin gida. Haka nan bango ne a wajen 'yan uwansu mata matuƙar sun yi sa'a suna cikin nutsuwarsu. Ya tabbatar Al'amin da Gudale da suke su ne ƙananu sun ishi su Sakina a matsayin iyayensu. Komi ƙanƙantar namiji yakan zama uba ne a wajen mace. Ya kalle su ya ce, ku taimaki Abdallah, ku taya shi kulawa da 'yan uwanku mata, ku bibiye su, ku dinga kai musu ziyara, ku yawaita yi musu alkhairi, domin har tsufan mace tana ƙarƙashin jagorancin namiji ne. Kada ku bar su su yi kukan rashin mu, kada kuma ku yi abin da zai ɓata darajarsu a gidan aurensu. Kada ku haifar da tazara tsakaninku da su. Ta waya kaɗai za ku iya sanya farin ciki a zukatansu. Mata da yawa ba su da iyaye, a kullum suna kukan ba su da waɗanda za su tunkara da matsalolinsu. Suna haƙuri ne da su akan dole saboda rashin iyaye. Amma idan aka yi sa'a tana da tsayayyen ɗan uwa namiji, sai ta samu sauƙin al'amuranta. Ku kula da 'yan uwanku, komun kuɗinsu, komun shekarunsu, suna buƙatar ku. Har suka isa gidan yaya, nasiha yake musu akan raunin da 'ya'ya mata suke da shi da kuma tarin ƙalubalen da suke fuskanta a wannan rayuwar. Shi yasa yake ta fito da maganar a bayyane don su fahimta. Yaya ta marabce su cikin farin ciki, ta dinga godiya tare da cewa tuni ta yafe ta manta komai, amma ta sake jan hankalin Gudale akan ya zauna lafiya da matarsa, ya kuma yi mata adalci, yayi haƙuri da ita. Auren zumunci sarƙaƙiyarsa yawa ne da shi. Ta rufe maganarta da sanya musu albarka. Baba ya dinga yi mata godiya. Daga gidan yaya yawo suka yi sosai, su ne ta'aziyya, su ne dubiya a asibiti, su ne ziyarar gidajen sa Anti Maimuna har kan Sakina, sai yamma liƙi sannan suka kammala. Suka dire a gidan Gudiyo, aka yi raha, aka yi nasiha. Gudale daddage yana yi mata nasiha tunda ita kaɗai ce ƙanwarsa. Sannan yadda ya mata nasihar tamkar ba shi ne mijinta ba, faɗi yake, ki riƙe mijinki gamgam, kada ki bari a shiga tsakaninku. Ki kunyata duk mai ƙoƙarin shiga tsakaninki da uban 'ya'yanki. Baba ya dinga dariyar jin daɗi yana faɗin, "You are always like that, Sadiq, you will never ever change." Al'amin kuwa da ya sanyar fa yafi yawa a nasihar kuma da su yake, sai kawai ya maze yayi kamar bai gane ba. Da za su tafi ya raka su har ƙofar gida sannan ya koma cikin gidansa. Ko da ya dawo ya same ni a inda suka bar ni, ya zauna sai farin ciki yake yi, ya kasa yin shiru ya ce, "Gudiyo, anya akwai farin cikin da ya wuce cuɗanya da jininka kuwa?" Na girgiza kai na ce babu. Ya saka hannu ya ja ni jikinsa ya ce, "Me ya sanyaya miki jiki haka? Alhalin kamata ya yi ki yi farin ciki mai yawa." Na numfasa na ce tausayin baba ne ya kama ni, tunda Abba ya rasu gaba ɗaya wani irin tsufa ya yanko masa. Abubuwa da yawa bai san ya yi wa kansa ba, bai san matsaloli da yawa ba, saboda Abba shine jagoransa, baya sanin duk wani rikicin da zai taso, amma tunda Abba ya kauce al'amura suka dabaibaye shi ba tare da ya san yadda zai dinga warware su ba. A yanzu da ya tasa ku a gaba yana yawo da ku, sai na fahimci yana son ya koya muku juriyar ɗaukar nauyi ne. Ya sani idan ba ku saba ba za ku sha wahala kamar yanzu da ɗawainiya ya koma kansa yake shan wahalar gaske. Allah ya ji kan Abba. A sanye Gudale ya ce, "Amin gudidina, kin sake fahimtar da ni manufar baba wanda duk ban kawo hakan ba. Allah ya ba mu ikon ɗaukar nauyin da zai hau kanmu." Na amsa da amin abban Amna. Ya murmusa ya ce, "Kin san dai tun farko ina yin kawaici akan Amna tunda dai ‘yar fari ce ko bare kuma yanzu da na bayar da ita. Dadin Afra zaki dinga ce min tunda na fahimci an ƙara min matsayi na tashi daga yaya Gudale na koma suwiti da kuma alkunya da yaranmu." Na murmusa ban ce masa komai ba. Tun daga lokacin muke rayuwa cikin farin ciki da mutunta juna, ina iyakacin bakin ƙoƙarina na kiyaye abin da zai haɗo mu rikici. Kullum a cikin gyaran kaina da gidana nake. Sai dai duk da hakan idan ya so rikici kan abu kalilan sai ya botsare min. A haka dai muke ta lallaɓawa. Ba zato kawai ya sanar da ni satin sama za mu wuce umara ni da shi da Afra da Amna da kuma Umma. Na dinga tunanin yaushe ya ɗauki fasfot ɗina tunda ina da shi a dalilin shekaru 3 da suka wuce Abba ya biya min na sauke farali. Sai da ya kammala komai sannan ya faɗa. Har zuciyar Umma ta ji babu daɗi amma ta haƙura akan dole, musamman da ta ji da ita za a yi tafiyar. A babban hotel muka sauka, ni da Gudale ɗakin mu ɗaya, yayin da Umma da Sa'afra suke ɗaki ɗaya. Mun yi ibada mun kuma sha soyayya. Na dinga ƙoƙarin ƙulla kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi da Umma, amma ta ƙi ba da damar hakan. Sai na haƙura tunda dai ta sauko sosai bata cika aibata ni ba, to na gode ma da hakan. Bangles ɗin da ya alƙawarin siya min ya siya. Jikina ya yi sanyi sosai da irin kuɗin da na ga sun lashe, gold yana tsada sosai. Haka ya siya wa Afra babbar sarƙa wadda za ta jima bata sako a wuyanta ba, ya ce na san antan Zaria za ta daɗe da siya wa ‘yarta, gara ke ma na daure na siya wa taki ‘yar. Na dinga goge ƙwallar farin ciki, hakika na gamsu da soyayyarsa, ni da shi ban san wanda ya fi son ɗan uwansa ba.
Wannan tafiyar da muka yi shine mafarin dawowar Afra, domin tunda muka dawo ya shafa wa idonsa toka ya riƙe ta. Hakan kuma ya zo akan gabar sa'antin Zaria za su sake komawa ƙasar Germany, za ta yi shekaru 2. Ai kuwa ta ce tare da Amina za su tafi, shikenan baki alaikum, ba a samu ɓacin rai ba. Sai dai za su zo nan da watanni 8 a yi bikin Junaid. Ba mu jima da dawowa daga Saudiya ba, Yaya Gudale ya fara wani ciwon ido a zababban gaske, ido na warkewa haƙori ya karɓo. Na tabbatar a Saudiya na samo ciki, kusan sati 3 yana maƙoƙo, kowa ya gan shi sai ya tausaya masa. Umma kuwa faɗi take ciki ne da matarsa, ai shi kuma in dai za a yi masa haihuwa fa babu shi babu sukuni. Banda dai yadda Allah ya tsara hakan za a yi. Ta yaya za a zuba min ido ina yi masa wannan tanadin tsiyar? Shi kuma a yanzu da baya ƙaunar ta shiga shirgin mu faɗi yake, Umma, mutum yana da ikon sakawa wani ciwo ne? Ba ni kaɗai ba ne, da akwai mazan da suke yin laulayi. Na sani kuma da zaɓi za a bawa Gudiyo ba za ta yarda na dinga wahalar da nake yi ba. Ki dinga yi mana addu'a na samu lafiya, ita kuma ta sauka lafiya. Idan ta ji haka sai ta yi gum da bakinta. Tana jin takaici na kamar ta shaƙe ni. Cikin sa'a bai ɗauki lokaci mai yawa ba ya warware. Komai kuma yana ci babu zaɓe. Ban taɓa jin daɗin aure ba sai a wannan lokacin. Ba wai baya ɓata min ba, kuma ba wai daɗi nake ci a kullum ba, amma akwai mutuntawa a tsakaninmu, sannan ba da matsalar komai, duk abin amfani ba da matsalarsa. Haka nan ɓangaren sutura ma babu laifi. Abu mafi daɗi sassaucin da Umma ta yi, ta rage yi masa famfo a kaina, tunda shi ma baya yarda ya tattauna matsalata da ita. Don haka ba kasafai muke samun saɓani ba. Ya canja wa Afra makaranta, ya daidaita ta da Aman, komai tare yake yi musu, ko fita zai yi matuƙar ba wajen aiki ba ne to tare zai fice da su. Hankalina ya kwanta sosai, ban damu da sauran fashinsa ba. Tunda na yi sa'a in dai na yi tuba zai haƙura. A hankali har watan haihuwa ya tsaya, aka ciro min kyakkyawan jariri na mai kama da Aman. Komai na Gudale ne a jikin yaron, murna kan murna Gudale ya yi, faɗi yake baban Gusau ne wannan, saura baban yara. Na murmusa na ce, Maman Kebbi fa, tunda na lura so kake yi sai ka jera sunayen 'yan gidan su Abba. Ya murmusa ya ce, ai kuwa domin so nake yi nima nawa autan ya zama baban yara ne. Na ce masa gashi kuma na gama, tunda haihuwa biyar duka CS ne, ai abin a tausaya min ne. Yayi dariya ya ce, ke kya fara baki haiko min Sakina ta ba? Nace Sakinar ka kotawa? Yace ƙarfin halifa take gwadawa, duk duniya Sakina ba wanda take so kamar ni har ku ƴaƴanta. Yana rufe baki ta shigo da murmushi a fuskarta. Nan da nan kuma sai ya waske yana faɗin, wa zai yi wa Sakina takwara kuma ana zaune kalau? Haka siddan yarinyar ta kwaso halinta, tunda dai na haifo photocopy ɗinta ai ya isa ta gode min. Jiya da na ga hoton Amna a status ɗin Antin Zaria har tsorata na yi da yanda kullum take sake juyewa tana komawa tamkar Sakinan Gudiyo. Sarkin shiga tsakanin soyayya. Na jima ina kallon sa ina mamakin yadda ya murɗe tamkar ba shine ya gama kwarzanta ta ba. Yana fatan na haifo masa baby girl ya sanya sunanta, amma tana shigowa ya waske shi a dole bai damu da ita ba. Ta sake murmusawa ta ce, "Autan Umma, ina ce mun shirya." Ya haɗe rai ya ce, "Ni fa duk wanda ya fifita wani a kaina babu aminci a tsakaninmu. Idan kina son na yafe miki to ki daina kwashe soyayyar da kike yi min kina bawa Gudiyo." Ta kyalkyale da dariya tana faɗin, "Gudala ka samu duniya, Allah ya sa lahira ta fi hakan. Ni na taɓa ganin mai kishi da matarsa irin haka, ka ce Al'amin ba zai so ta sama da kai ba, hakan kuma aka yi, kan dole ya zaɓe ka ya barta, yanzu kuma ka ce ni ma ba zan fi santa a kanka ba, wannan adalci ne?" Ya matsa kusa da ita ya miƙa mata yaron. Ya jingina ɓarin jikinsa a kafaɗarta ya ce, "Saboda duk cikin 'yan uwana na fi son ku. Don haka zan ji baƙin ciki mai yawa idan kuka fi son wani a kaina. Tare muka taso, ke ce babbar mu, akan me watar ta zo daga sama za ta ƙwace mun ku? Kuma a yi zaton an so zaman lafiya da ni." Daga ni har Sakina duka muka yi dariya. Na ce to faɗa masa ya bar ni na yi zumunci da Farida, ni ma ita ce ƙawata kuma ‘yar uwata, amma san baya bari na je gidanta. Yaya Ashir ai ɗan uwana ne, kuma ni ban taɓa son sa ba tun da, bare yanzu da bana ganin kowa a gabana sai daɗin Afra. Ya murmusa ya ce shikenan ku yi zumuncin ku. Ashiru ma na yafe masa zalunta ta da ya dinga yi muna yara. Alƙawari na yi babu ni babu shi, amma jiya baban yara ya saka na yafe masa, na dawo da zumuntar da na yanke da shi. A wannan karin Sakina ce ta yi dariyar tana cewa idan baka yafe masa ba me zai rage shi da shi? Hidima sosai Yaya Gudale ya yi min, wannan ce haihuwar da aka yi masa ya yarda shi aka yi wa ya yi dukkan hidima. Dan ko haihuwar Aman da ya samu namijin da yake kula fici cewa yayi inda iyayen yaron ba za su yi hidimar ba na ɗaure shi a ɗan kwali. Amma wannan kam kan jiki kan ƙarfi yake yin komai. Tuni kuma ya yi wa yaro huɗuba da suna Musa. Da kansa kuma ya ce Arif za a dinga kiransa da shi. Baban Gusau ya yi murna sosai.
Ya taso takanas ya kawo raguna guda biyu da kayayyaki masu yawa. Iyalinsa ma sai da suka zo ganin mai sunan mijinsu, bare kuma Farida da take gari, hankalina ya kwanta sosai. Babu abin da yake damuna, shi matsalar Yaya Gudale na sauran hassala ne. Ban isa ya ce yana da buƙata na bijire ba, idan kuwa na bijire ya dinga kunci kenan da tashin hankalin. Ai dan ya faɗa min sirrin zuciyarsa ne na ba zai sake yin aure ba shine nake takama. Ina laifin yayi haƙuri na yi har sati 5. Ban samu kwanciyar hankali a tare da shi ba sai da na biye masa. Na riga da na gane komai shiri na da shi, komai kyautata masa da zan yi, matuƙar zan yi nesa da shi a shimfiɗa to kuwa zai shafe idonsa ya manta komai na alkhairi na. Shi dai babban alherin da zan yi masa shine da zarar ya zo da buƙatar sa na bar komai na tarairaye shi, shikenan na mutunta shi ina kuma son sa. Aka san hakan kuma zai zama dalilin da zai ce na raina shi, ban damu da shi ba, shikenan sai ya zama sanadin da zai sa ya yi fushi da ni sosai. Ni kuma gashi an jarrabe ni da kyamar ganin fushinsa, idan ya botsare min gigi cewa nake yi har sai na shawo kansa sannan nake nutsuwa. Ban jima da haihuwa ba, auren Junaid da 'yar tsohon gwamnan Kano ya taso, shirin biki ake yi na attajirai kuma 'yan boko. Irin tanadin da aka yi wa bikin kaɗai ya isa a gane bikin manya ne kuma 'yan boko. An yi shagali sosai irin wanda ba zai yi na faɗa ba. Antin Zaria da mijinta Kano suka dawo. Tunda duk danginsu suna nan, don haka a nan za a yi bikin. Tun daga kan bikin dangin amaryar da na ango an yi shi ne cikin farin ciki da wadata. An ba wa kowa damar ya shiga ɗakin taro babu shamaki. An kashe dukiya sai fatan alkhairi kawai. An kai amarya sai kuma ƙwarya-ƙwaryar liyafa da mai ɗakin gwamna mai ci ta shirya a gidan gwamnati. Wannan kam an taƙaice adadin mutanen saboda yanayin tsaro. Muna sashen Umma ana ta aiki sai ga Anti Maimuna ta shigo da haɗaɗɗiyar envelope a hannunta. Ashe katina ne guda shida a ciki. Gudale ya shigo muka yi magana ya karɓi mukullin gida wai ya manta nasa a office. Har ya fita sai kuma ya dawo ya shige ciki wajen Umma. Bai wani jima ba ni ma na shiga don kwantar da Arif da yake bayana. Ai kuwa sai tashin hayaniya nake jiyowa daga ɗakin Umma. Muryar Anti Maimuna sai rawa take tana faɗin, Umma ta saka baki Gudale ya bata katin. Ya za ta yi da ƙawarta da ta yi mata waya ta shirya ta zo ta ajiye mata katin? Yayin da shi kuma ya rantse ba zai bayar ba. Umma ta ce katin guda nawa ne? A raunane ce guda shida ne. Amma tun a can Antin Zaria ta cire ɗaya ta rubuta matar Abdullah. Don haka saura guda biyar, ni, Juwairiya, Ramla, Sakina, shine ɗayan zan bawa ƙawata, matar ɗan majalisa ne ita ma. Shine ya zo ya ɗauke wai na matarsa ne, to tunda matar Abdullah za ta je, ai ta wakilci 'yan ƙofar su, idan aka bata ita kaɗai, to Farida fa, ai duk matsayinsu ɗaya a gidan. Ya hassala sosai ya ce, tabbas matsayinsu ɗaya, amma ke kuma na fi ki matsayi ko? Tunda kika raba muku a tsakaninku kin gamsu su Ramla ya zama dole su je ko? To ni kuma fa nawa na ɗauka, ba ni kuma da ra'ayin zuwa don haka matata ce za ta je. Rikici ne ya kaure ta fara kuka tana faɗin Umma ta saka baki mana. Umma ta yi kundin balar cewa Gudale ba ta kaji? Ka kuɓutar da ita jin kunya. Nan da nan ya ce Umma a wulaƙanta ni ta hanyar cire ni a jerin yaran gida sannan kuma ki bi bayanta. Idan ka'ida za a bi ai kamata yayi na samu guda biyu, amma ɗayan ma sai a hana ni saboda bani da kima ko saboda bani da alaka da gidan. Wallahi tunda ta daidaita min mata da wata a cikin gidan nan to ba zan bata ba. Ko gidan antin za mu je ai na sani ta lissafa da Gudiyo, amma tunda ita ba ta son ta shi yasa za ta kyautar da nata ga ƙawarta. To wallahi sai Gudiyo ta je bikin nan, sai dai ita ta haƙura ta ba da nata ko kuma ta tozarta, ni ba matsala ta bace. Anti Maimuna ta fashe da kuka tana cewa ya wulaƙanta ta saboda ni, yayin da shi ma yake cewa ita ce ta wulaƙanta shi tunda ƙawarta ta fi matarsa. Umma kuwa da ke har gobe ba ta son fashinsa ta kasa yi masa faɗa. Suna ji suna gani ya fito da katunan nan. Ni kuma tuni na fice na shiga ana ci gaba da aiki da ni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.